Gaba dai gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Na farko dai na yi farin ciki da na zo na gan ku a nan kuna koya da abubuwan da kuma kuka koya. Wannan ya nuna ko a Musulunci an ce shi karatu idan kai koya yaro kamar ka yi rubutu ne akan dutse. That mean duka abin da kuka koya yanzu abin da zai shiga kwakwalwarku ne kuma ba za ku taɓa mantawa ba. Sannan ko a duniya in kuka duba tarihin mutanen da suka yi fice a harkar kwamfuta da dai harkar yau da kullum na duniya, dukansu yawanci sun fara ne lokacin suna ƙanana kamar ku. Sannan kuma ga baki ɗayansu abin da ya sa suka yi nasara a rayuwarsu ba wai irin yawan kuɗi da suka tashi suka ga a gidansu ne ba, ko kuma makaranta da suka je ba, ko kuma me suke ci da safe ba, ba wannan ne yasa suka yi nasara a rayuwa ba. Abin da yasa suka yi nasara a rayuwa shine mai da hankali akan abubuwan da ake koya musu, sannan kuma da su tsaya su ji shawarori daga gun manya wanda suka bi wannan hanyar kafin su su zo. So kamar wannan mentorship da ake muku a nan da wannan training, shi zai ba ku ƙarfin gwiwa na fahimtar abubuwan da kuke yi da kuma mutum ya yi developing interest na abin da yake yi. So in dai kuka fara tun yanzu kuma mutum ya rinka bi yana yi kullum kullum, za a iya samun a cikin ku irin su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, su Elon Musk, kuma waɗanda suka fi su. Saboda su kansu duka waɗannan wanda kuke ji mutane ne kamar ku, ƙwaƙwalwa ce da su irin taku, kwakwalwarsu ba ta fi taku ba. Kawai dama ce suka samu lokacin suna yara, suka samu access to computer, suka samu iyayensu da malamansu suke ba su duka gudunmawa da suke so na su yi wannan karatu. To kuma haka in kuka mai da hankali waɗannan abubuwan da kuka koya a nan, da wanda suka koyi graphic design, da wanda suka koyi programming, da wanda suka koyi video editing da sauransu, duk wanda ya mai da hankali akan wannan, mutum zai yi nasara a wannan. So mu kanmu haka muka taso muna yi, kamar shi Injiniya Mustapha Habu, na san shi tun muna secondary school, mutum ne mai mai da hankali da himma akan duka abubuwan da yake yi. Lokacin da ya zo ya fara aiki a Abuja, ya koyi irin waɗannan ayyuka da ake yi a Ingausa. Daga baya ya ga gwanda ya dawo ya taimaka wa 'yan uwanmu, musamman 'yan arewa, su koyi wannan fasaha, ya fi masa ya zauna Abuja ya ci gaba da samun kuɗi ko kuma aiki da manyan kamfaninnika. Shi yasa ya zo nan ya buɗe Ingausa, ya fara tun yana yi kaɗan-kaɗan. Last year kun ji an ce an zo an yi graduating na mutum 1,300. Wannan shekarar da muka shiga ana maganan nan da wata ɗaya za a yi graduating mutum 1,000. So wanda ina zaton kuma maybe kuna cikin wanda za a yi graduating. Insha Allah. Dan last year da na zo, a cikin wanda suka yi, akwai wanda kafin a yi graduation ceremony, wasunsu sun riga sun buɗe kamfaninnikansu, har suna da masu aiki a ƙasarsu, suna samun kuɗaɗe. To kuma muna fatan nan ba da jimawa ba za ku buɗe kamfaninnikanku. Ba wai mutum sai ya girma ba yake fara neman kuɗi ba. Tun a yanzu yanda kuke ɗin nan za ku iya aiki a biya ku. Ya mu ma daga cikinmu tun muna makaranta muka fara aiki da irin kwamfuta muka fara samun kuɗi. Ko ni ba na mantawa lokacin kafin na gama service na fara samun kuɗi ta harkar kwamfuta, wanda na samu kuɗi har ya sa na zama miloniya tun ina ɗan. To muna fata a cikin ku wasu kafin ma su gama primary ko secondary school za su fara samun kuɗi, mu samu millionaires a cikin ajin nan. Ina muku fatan alkhairi, Allah ba da sa'a.
Allah ya sa mun haɗu a wajen nan yau ne zuwa na wannan na farko, kuma don muna tare da Mustapha, ni ne chairman na Editorial and General Services Committee na Dala Radio. A nan muka saba da shi.
Ni ne shugaban gidauniyar ilimi da al'adun Hausa. Muna sanar da cewa shi wannan yara, kama a wannan yanayin da aka same su, kamar yadda ka faɗa ɗin ne, kamar rubutu ne akan dutse. Duk abin da suka samu da shi za su girma. To in Allah da za ga za a samu masu basira ƙwarai da gaske a cikin su. Ina matuƙar farin ciki da irin wannan gudunmawa da kuke bayarwa da irin waɗannan ƙungiyoyi. Wannan shine human development kamar yadda ake faɗa. A zahiri wannan shine human development.
Da haka muna fatan musamman ku ƙananan yara da ake koyar da wannan abu a cikin harshen ku, ba muna hana koyan Turanci ba ne, a'a, ana shigo da harshen Hausa ne don a fahimci kimiyya da fasahar yadda ya dace. Sannan kuma in ka haɗa da Turanci shi ne za ka fi amfana sai da ya dace, har kuma wata ku zo ku zama ku ne DGs ɗin da za su taimaka wa na ƙasa. Kuma da ƙarshe ina ƙara godiya ga mai girma DG da irin taimakon da ake bamu, da ma wanda muka sami award na cewa mu ne best trainers of the year a Digital Nigeria. Kuma muna ƙara neman haɗin gwiwa da NITDA wajen graduating ɗin matasa 1000 da za mu ƙara yi a ƙarshen February, insha Allah. Kamar yadda.